Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau tashar Ibrahim Daily Tech kuma ta zo da sabon al'amari. Menene sabon al'amari? Na san shine abin da zaka fara tambayar zuciyarka a halin yanzu. Yau mun zo da gasa wanda za ta amfani dukkan wanda yake bibiyar wannan channel mai suna Ibrahim Daily Tech. Idan kana da channel, abin da za ka yi a gasar shine, idan ka kalli bidiyo, za ka tsaya kalli duk bidiyon da muka ɗora kai tsaye, za ka tsaya kalli bidiyon har zuwa ƙarshen bidiyon. Idan ka tsaya kalli bidiyon har zuwa ƙarshe, abin da za ka yi shine za ka yi like ɗin bidiyon. Idan ka yi like, ni kuma a comment na farko ko kuma a description da comment na farko zan ajiye link ɗin WhatsApp ɗina. Ok, kai tsaye za ka yi sharing ɗin wannan bidiyon namu kai tsaye. Na san kusan yadda ake yin sharing ke wannan mai ɗan arrow ɗin nan. Idan ka taɓa shi, za ka tafi ka je ka yi sharing ɗinsa zuwa group guda biyar na WhatsApp ɗinka. Group guda na guda biyar na cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka yi share ɗinsa zuwa group guda biyar na cikin WhatsApp ɗinka, kai tsaye za ka ɗauka shi ka je ka yi share ɗinsa a group guda biyu na cikin Facebook ɗinka. Ok, kai tsaye za ka yi screenshot ɗin duk wanda ka yi na cikin Facebook guda biyu, ka yi share, ka yi screenshot ɗinsu, sannan kuma na cikin Facebook, na cikin WhatsApp guda biyar su ma ka yi screenshot ɗinsu. Idan ka screenshot ɗinsu, kai tsaye ta cikin wannan link ɗin da na turo ma shi kuma ta ciki za ka ɗauko min shi ma ta ciki za ka turo min da wannan hotunan screenshot ɗin da ka yi, kai tsaye ni kuma zan gani. Sannan na manta, za ka yi screenshot na like ɗin da kai da kuma comment ɗin da kai a na farko. Comment ɗin da za ka yi shine za ka faɗi ra'ayinka akan bidiyon da na yi. Duk wani bidiyo da na yi, za ka faɗi ra'ayinka akan bidiyon, sannan kuma ka yi screenshot, sannan ka danna link ɗin ka je ka aje wannan screenshot guda biyar da ka yi na cikin WhatsApp da screenshot guda biyu da kai na cikin Facebook. Kai tsaye idan na ga wannan screenshot ɗin da ka turo min ta cikin WhatsApp ɗina, zan buƙaci ka da ka ɗauko min link ɗin bidiyon da ka fi so a cikin bidiyoyinka na wanda kake ɗora a cikin YouTube. Kai tsaye kai kuma idan ka ɗauko min link ɗin ka zo kai min share ɗinsa, zan ɗauki bidiyon in je in yi share ɗinsa ne kuma a cikin community, ko kuma in ce in yi posting ɗinsa a cikin community. Ok, hakan zai taimaka mana mu masu ƙananan channel mu ƙara haɓaka, da wanda suke fara yanzu, wanda suke so su fara abin nan, wanda suke so su subscriber 100 ba, irin masu subscriber 20 da wani abu, 50 waye. Hakan zai ɗan taimaka mu ɗan ƙara haɓaka abin nan ko kuma growing ɗin channel ɗin ƙananan channel. Ok, sannan kuma akwai gasa ta gaba wacce muka ce ita ma za mu fara, wacce ita kuma yanzu ba ma mu sata ba, wacce shine za mu ka ɗaukan mutum ɗaya, duk bidiyon da muka yi shi kuma za mu in kai mai tallan channel ɗin shi. Duk bidiyo ɗaya idan mun yi, za mu yi tallan channel. Wannan kuma za mu fara ne daga yau. Wannan wanda za mu in kan sharing zuwa abun nan, wacce mutum zai yi screenshot ya turo mana, to za mu fara daga wannan bidiyon haka. Yanzu haka za ka iya yin comment a ƙasa, sannan ka yi like, sannan ka kalli bidiyon complete duk, ka yi screenshot ɗinsu, sannan ka yi share ɗin bidiyon zuwa WhatsApp ɗinka guda biyar, sannan ka je cikin Facebook ka share ɗin group group biyu, sannan duk ka yi screenshot ɗinsu. Ni kuma zan aje ma link ɗin WhatsApp ɗina, kai tsaye zan ga saƙonninka. Idan na ga wannan hoton sun bayyana, kai tsaye ni kuma zan buƙaci da ka turo min link ɗinka. Idan ka turo min, ni kuma zan ɗauke shi, za ka je ka duba cikin community ina za ga na yi post ɗin wannan bidiyon naka. Ok, sannan kuma shi ma wanda za mu fara na tallan, shi ma za mu yi tunani a cikin wannan satin insha Allahu za mu kawo wanda kullum za mu ka ɗaukar tallan mutum ɗaya, kullum za mu ka kawo tallan mutum ɗaya har zuwa lokacin da muka ga ya yi daidai da mu tsaya mu dakata haka. Ok, ina yau mai yi kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya ba kowa nasara a cikin wannan gasar da muka sa. A nan nake cewa haza.